Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Wannan bidiyo zai zo mana da bayani akan hanyar da za ka bi ka gano 12 word recovery ɗinka na Trust Wallet. Duba da kasancewar da yawa akwai mutane masu matsaloli mai kama da wannan, wasu da yawa sun buɗe Trust Wallet kuma ba su san inda suka je suka saka 12 recovery phrase ɗinsu ba, wasu kuma ya salwanta makamancin haka. Wani kuma da ya buɗe ya kwafa kuma bai ajiye su ba. To akwai hanyar da za ka iya bi domin ka gane 12 word recovery ɗinka matuƙar ita wannan wallet ɗin taka tana kan waya. Idan ko ba ta kan waya, ka manta recovery phrase ɗinka, baka san inda suke ba, ba za ka iya dawo da wallet ɗinka ba, kuma ba za ka iya gano su ba, sai dai inda ka je ka taɓa ajiye su ko ka rubuta ka ajiye, ka je ka bi wannan hanyar ko ka je ka duba ka ƙara bincike domin ka gano su. Kai tsaye daga lokacin da ka shigo cikin Trust Wallet, daga tsakiya gashi nan inda aka rubuta mana Multicoin Wallet. Ta yiwu a cikin taka wallet ɗin ba haka aka rubuta ba, saboda nan suna ne wanda ana iya canja shi. Kai tsaye za ka shiga inda aka rubuta Multicoin Wallet. Idan ka shiga Multicoin Wallet, gashi nan yana nuna mana akwai inda ya rubuta mana "Show your recovery phrase", ma'ana kana so za ka ga su waɗannan word ɗin naka. Sai ka zo ka taɓa idan inda aka rubuta maka "Show your recovery phrase". Idan wallet ɗinka tana da security, za su buƙaci ka cire security. Idan kuma ba ta da security, kai tsaye za su shigar da kai gurin. Sannan kuma tun daga wannan matakin, mataki ne wanda za ku ga ta fara nuna mana blank, ma'ana kai mai kallo blank za ka gani, amma ni da nake operating ɗinta ba zan ga blank ba. Trust Wallet tana da security kamar yadda muka sani, wacce ba ta yin allow a ɗauki screenshot ko bidiyo a duk wani fanni da ya shafi security nata. Don haka idan tana da security, za ka cire security ta kamar haka. Idan ka cire security ta, za ta kawo ka wannan matakin. Wannan mataki ne wanda ga wasu sharuɗa nan masu kama da tambaya guda uku suna yi. Suna magana akan "The recovery phrase is the master key to your phone. Never share it with anyone else." Shi wannan recovery phrase ɗin su ne master key, su ne mukulli na duk wasu kuɗaɗenka. Don haka kar ka tura su zuwa wani. Sannan suka ce "Trust Wallet will never ask you to share your recovery phrase." Su Trust Wallet ba sa tambayar mutum ya tura musu su waɗannan recovery phrase ɗin. Don haka kar ka haɗu da wani abu a handle na yanar gizo ko wasu suna claiming cewa su Trust Wallet support ne, ka tura musu. Idan kai asarar fund ɗinka, wannan kai ka jawo kanka, saboda sun yi bayani a gurare da dama, su ba sa tambaya waɗannan, ba sa buƙatar su, naka ne kai kaɗai. If you lose your recovery phrase, not even Trust Wallet can recover your fund. Idan ka rasa waɗannan recovery phrase ɗin naka, Trust Wallet ba za ta iya dawo maka da waɗannan kuɗaɗen da ke ciki ba, sai dai a yi ta barinsa a ciki har illa ma sha Allahu. Sannan sai ka yarda da waɗannan ƙa'idojin guda uku. A ƙasa akwai inda aka rubuta "I understand". Idan ka yarda ka fahimta, sai ka shiga. Idan ka taɓa "I understand", kai tsaye zai nuna maka haka, sai kai continue. Idan kai continue, gashi nan zai buɗe maka recovery phrase ɗinka, ga su nan kamar yadda suke guda 12. Wannan hanya ita ce hanyar da za ka bi domin ka gano 12 recovery phrase ɗinka idan wallet ɗinka tana kan waya.